Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ware ranar ne domin bayyana tasiri da kuma alfanun da rediyo yake da shi a cikin al'umma. Kasancewar sa hanya ɗaya tilo mafi sauƙi da al'umma kan isar da saƙonninsu zuwa ga shugabannin da suka zaɓe su. Ga dai abin da wasu ma'abota saurarin gidajen rediyo a jihar Sokoto suke bayyanawa.
Ai shi rediyo tasirin shi da muhimmancin shi ya gaban ananata, duba da cewa tsakani da Allah duk wanda ka saurari rediyo to alhamdulillah zai nishaɗantu, zai faɗakantu, sannan kuma zai ilmantu 100% insha Allah.
Menene kiranki ko shawarar ki ga sauran al'umma, musamman waɗanda ba sa sauraren rediyo?
To ina kira ga mata don saboda suna kaɗan ja baya da ana dibin cewa kamar wanda ka kiran gidan rediyo ko saurare ba wani abin ga muhimmanci gare shi ba. To ina kira gare su da su jajirce wurin sauraron rediyo, sannan ana yi su ma su shigo su dinga ba da gudunmuwa, saboda gaskiya tsakani da Allah mutane na ilmantarsuwa sosai kuma ga nishaɗi.
Atiku Naira Dambo, kana ɗaya daga cikin waɗanda zan iya cewa kana bibiya kuma kana kira kafafen yaɗa labarai daban-daban, musamman a jihar Sokoto. Akan ji ka kana shigowa kana kira kana ba da taka gudunmawa. Shin wani alfanu ke ga sauraren rediyo?
To gaskiya shi alfanun kiran gidajen rediyo ko kuma saurare da sauransu, gaskiya alfanun na sosai. Duba da cewa na daidai ta nan zaka iya sanin sanarwa ko ta wani abu da ke faruwa, sannan zaka ilmantu ta sashen addinai da sauran al'amuran yau da kullum. To alhamdulillah, gaskiya rediyo yayi komai, saboda ko babu komai ta nan zaka samu masoya da yan uwa da abokan arziki, sannan za a sa da zumunci. To saboda haka gaskiya alhamdulillah, gaskiya kiran rediyo yayi komai. Sannan kuma ina kira ga waɗanda ba su saurari da su zan mutane masu sauraren gidajen rediyo. Sai idan kana sauraren gidan rediyo zaka ilmantu, zaka faɗarku, ba za a baka labari ba sai dai ka basuwa.
Atiku Naira, ga ka matashi, kuma na san yanzu zamani yana zuwa za a ga idan aka ga matashi da rediyo za a yi mishi wani kallo na daban. Ban sani ba, a wannan gabar wani irin ƙalubale kake fuskanta?
To kalubalen da nake fuskanta, za a ce ni ga ni saurayi amma ina tabi'a tsahi, ina shiga tsahi. Duba da cewa in ka fahimta wanda duk ya san wannan muhimmanci shi rediyo, to ba zai taɓa rena rediyo ba.
A cewar Idi Chana mai murahu Adarawa daga jihar Sokoto da ya shafi sama ga shekaru 30 shina saurarin kafafen yada labarai na cikin gida da na waje, tasirin da rediyo yake da shi a cikin al'umma ya fi gaban ananata.
Shi muhimmancin rediyo, tabbas muhimmancinta da tasirinta ya gaban ananata. Alhamdulillahi, kayan watsa labarai da muka yi aka da muke da su a jihar Sokoto yanzu abu ga sunan sai karuwa suka yi. Tunda mun zauna a lokacin nan jihar Sokoto rediyon waɗanga ba duk babu su. Rediyo guda ne na jiha, shine kawai ke gudanar da lamarin shi a cikin jiha Sokoto. Amma yanzu alhamdulillah ga su liliwantu daban-daban a cikin jihar Sokoto. Tasirinsa rediyo shi ya yi gama ananata, saboda shi ne zai kai hannunka inda ba shi kai.
Idi Chana, shekaru nawa ka ɗauka kana sauraren kafafen yaɗa labarai?
To sha ma Allah, shekaru kan abin sun yi gaban ananata, saboda hiyar 35 ina sauraron rediyo. Saboda ka gani, to a nan jihar Sokoto mun yi wannan gwagwarmaya, muka daga a nan jihar Sokoto, kuma muka isa a Kaduna. Bacin haka nan kuma muka isa a ƙasashe na duniya irin BBC, Jamus, Faransa, Amurka har da China. Duk waɗanga kayan watsa labaru muna magana a su kuma muna ba da gudunmuwar mu gwargwado.
Rediyo dai na zama ɗaya daga cikin hanyoyi mafi sauƙi da al'umma kan saurari labarai, shirye-shirye da ma sauran wasu abubuwa da suka jibinci sauraren rediyo. Sai dai ana ganin sannu a hankali tasirin kafafen yaɗa labarai na ci gaba da ƙara durƙushewa a ƙasa kasancewar shigowar fasahar zamani. Ranar da kowace 13 ga watan biyu Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kacokan domin tunawa da ranar rediyo ta duniya a zaman sa na hanya ɗaya tilo da akan isar da saƙonnin al'umma cikin sauƙi. Abubakar Sani Dambuwa daga Sokoto a Najeriya.